Lahu mu'aqibatun. Allah maɗaukakin sarki yana da wasu mala'iku wanda suke canjin aiki, su ne mu'aqibat. Yadhhabu hadha wa ya'qubuhu dhak, waɗannan su zo, waɗannan su tafi. Sai dai yawanci malamai suna cewa lahu ɗinnan, damir na lahu za a mai da shi zuwa ga Allah ne, ko za a mai da shi zuwa ga mutum? To kowanne ka ɗauka zai iya ba da ma'ana, ko ma'anarsa za ta zama sahihiya. Lahu mu'aqibatun, Allah ina da wasu mala'iku waɗanda suke aikin karɓa-karɓa a cikin bayi. Ko kuma lahu mu'aqibatun, shi ɗan adam ina da wasu mala'iku da aka wakilta su da shi wanda suke karɓa-karɓa wajen yi masa aiki na kulawa da shi. Kun ga duk ma'anar ta fito, kuma duk ɗaya ne. Wannan lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi a wannan ayar kenan, min bayni yadayhi, gaba gare shi, wa min khalfihi, da kuma baya gare shi. Wannan tana nuna mala'iku iri biyu ne: akwai wanda suke tsayawa a bayan mutum, akwai wanda suke tsaya a gabansa. Sannan ita wannan su ne ma aikinsu kawai gadi. Akwai ruwayar da aka samu, Ibn Jarir ya kawo ta a cikin tafsirinsa, cewar ba don waɗannan mala'ikun da aka sa ba, wani yana gabanka, wani yana bayanka, kuma da za a yi mana kashafi, a sa idon mu ya buɗe mu ga abin da yake cikin wannan halittar wanda Allah bai so mu gani ba, da duk inda kuka kalla za ku ga akwai wasu halittun wanda za su iya tafke mutum, amma kuma sai Allah ya basu, ba su da iko da ɗan adam. Daga cikin halittun da sun fi mu yawa akwai aljanu, wannan da za ka duba ko ina inda kawai ga za ga su ne, amma ko ba su da yadda za su yi da kai. Shi sa Allah ya ce min bayni yadayhi wa min khalfihi, akwai mala'ikan da yake gaba, akwai mala'ikan da yake baya. Wannan masu aikin gadi kenan. Akwai kuma mala'ikan da shi kuma gadin da yake na aiki ne, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Shi kawai wannan mala'ikun guda biyu ne, su kuma Allah ya halicce su. Duk mutum da ka gani yana tare da su, sai dai Allah ya shugabantar da ɗaya akan ɗaya a cikin mala'iku. Ɗaya shi abin da yake rubutawa kyakkyawan aiki, ko aikatawa kai ko faɗa kai ka furta da bakinka, kawai aikinsa ya rubuta. Ɗaya kuma ina rubuta mummuna, abin da ka furta mara kyau da abin da ka aikata mara kyau shi zai rubuta, ya ce ya yi kaza ko ya ce kaza. Shi sa waɗanda suke sakan bakinsu suke magana kan addini akan abin da ba su da ilimi a kansa, ba san girman Allah ba ne, ko ba su san irin tanadin da Allah yi wa mutane ba na ka faɗa abin da baka da ilimi a kansa. Shi sa ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Sai an tsiye mutum. To su shi wanda yake rubuta aikin kirki, kana yin aikin kirki ko kana furta aikin kirki sai rubuta da sauri. Shi kuma wanda yake rubuta aikin da ba na kirki ba, da kayi aikin da ba na kirki ba ko ka furta, sai ce da na kusa da shi, mai gidan nasa wanda ke ne shugaba, ranka dai da rubuta, sai ce aka rubuta, ƙyale shi, wataƙila ya tuba. Sai a na uku ya ce rubuta, sai ce ƙyale shi. To in baka tuba ba, sai ce Allah ya tsare mu daga sharrin wannan mutumin, rubuta. Kun ga rahamar Ubangiji, sai an ba mu ƙofa, an ba mu ƙofa, mun ki gyarawa, sannan sai a kama mu da laifin. Sannan ma in an kama mu da sai a goge. In ko ba a goge ban, an je lahira sai ka zama daga cikin ula'ikan ladina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wannan tarin miyagun ayyukan sai a musanya su, sai a canja su, sai su zama hasana. Sai mutum ya samu matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da yake sa mutum ya samu ƙarin daraja a gaban Allah ranar alkiyama, bayan kyautata alaƙa ka kai da Allah, akwai kuma al'ihsanu ila khalqillah, ka dinga kyautata bayan Allah.
Waɗanda aka ce waɗanda suke kyautata bayan Allah, an zo lahira ayyukansu da suka yi ba a kula su. Ga tumin aikinsu na sallah, na azumi, na sadaka, na sada zumunci, na duk abin da suka yi, sai a je shi gefe, sai a ce ina al-ihsanu ila al-khalq, ladan ihsanu ila al-khalq, ladan kyautatawa bayan Allah, sai a ce gashi. In aka gwada sai a ga ya ishe shi su shi kadai ya kai su aljanna, ba su da buƙatar wancan aikin. An ce waɗannan mutanen saboda abin da suka yi bayan Allah, to a lahira ma za su yi ihsani. Su ne aka ce aikinsu yake amfana wani. Wannan tulin aikin nasu sai su ce, sai a ce ya za a yi muku da shi? Sai ce a raba wanda ba su da shi, su ba su da buƙatar su. Shi sa ake son mutum, babu abin da yake sa mutum ya samu kusanci da Allah irin al-ihsanu ila al-khalq. Shi sa yake cewa al-khalqu iyalullah, halitta da kuke ganin su duk iyalin Allah ne. Wanda Allah ya fi so shine wanda ya fi kyautata wa iyalin Allah. Saboda haka mu duk da kuka gan mu nan iyalin Allah ne. Wanda duk ya kyautata mana to zai samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Ba fa ina nufin da nace mu, ba ina nufin mu su ustazi ba, da mu da kowa da kowa, kowa da ka gan shi, in dai kai mummuni ne, in ma kai halitta ne na Allah, duk ka shiga cikin wannan babu. To wannan shine abin da ake nufi da lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Shi yasa sai malamai suka ce kowane mutum yana da mala'iku guda huɗu, guda biyu yan gadi, guda biyu masu rubuta aikin lada da kuma aikin da ba na lada ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Akwai mala'ikun da suke karɓa karɓa, akwai masu aikin rana, akwai masu aikin dare. Idan masu aikin dare suka koma, masu aikin rana suka karɓe su, in sun koma gurin Allah sai ce ya kuka tarar da bayina, ko ya kuka baro bayina? Sai su ce mun baro su suna sallah. Idan waɗancan su ma suka koma ya ce ya kuka baro bayina? Sai ce mun baro su suna sallah. Shi sa aka ce wanda baya zuwa sallar la'asar, baya zuwa sallar asuba, ba zai shiga cikin wannan ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin ya ce wa yajtami'una fi salati subhi wa salati al-asr. Mala'ikun suna haɗuwa ne su rabu a sallar la'asar da sallar asuba. Wanda za su karɓi aiki zuwa asuba za zo bayan la'asar ne. Ana cewa assalamu alaikum daga sallar la'asar, sai waɗannan su karɓe su sai su koma. Saboda haka waɗanda za su zo gobe za su zo a yi sallar asuba da su, da an idar da sallar asuba sai su koma, waɗannan sun karɓe su. Shi sa aka ce inna qur'an al-fajr kana mashhudan. Ma'anar mashhudan, mala'iku suna halatta. Wanda bai yi sallar asuba ba, ba a yi da shi ba, baya cikin wannan rabon, baya cikin wannan alheri. Kuma yana daga cikin lokacin da aka ce ake rabon falala, wanda duk bai tashi ya zo sallar asuba ba, wannan falalar ba za a raba da shi ba. Sai ka je kasuwa ka kasa ka kwashe, ba wanda ya taya, ko ka siyar ka yi asara. Abubuwa duk su ci kurkuɗe maka a ranar saboda ba rabon da aka yi an tsallake ka, baka samu ba. Yahfazunahu min amrillah, suna yin gadin mutum, suna kiyaye shi da umarnin Allah. Wannan min amrillah din akwai ƙira'a, duk da ƙira'a ce tafsiriya, yahfazunahu bi amrillah, watan Allah ne ice mala'ikun su yi wannan gadin. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja abin da ke tattare da mutane na ni'ima hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja abin da ke kansu. Abin da ake nufi, watan Allah ikan yi wa bayi ni'ima, ni'imar takan gushe saɓanin yin abin da Allah baya so. Shi sa aka ce wanda yake son ni'ima ta dawwama gare shi to ya ba Allah, wanda yake son ni'imomin Allah su gudu gare shi to kada ya ba Allah, ya saba wa Allah. To sai wani ya ce da kai, ah to ai ga wasu can ba su da aiki sai saban Allah, amma suna cikin ni'ima. Ba sa cikin ni'ima, a zahiri ne kake ganin suna cikin ni'ima, amma wani ko bacci baya iya yi, ba shi da kwanciyar hankali, ba shi da sukuni. Kuma in ka bincike shi aka gaya maka irin lalurar da yake ɗauke da ita da irin kuɗin da yake kashewa wajen maganin wannan lalurar, sai ka ƙara gode wa Allah. To amma wannan ayar ba ta nuna cewar duk lokacin da wata musiba ta faɗo wa mutane sun yi wani laifi ne. Akwai lokacin da za ka ga mutane su na kirki ne, Ba su cancanci Allah ya fushi da su balle yi musu azaba, amma akwai wasu a cikinsu ba na kirki ba ne, sai Allah ya fushi da su, sai a sauko da azaba sai ta game har mutanen kirki. Shi sa aka ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To can kuma da aka ce mala'iku suna gadin mutum, to ai akwai lokacin da kuma suna gadin naka amma sai game da wata matsalar. Aka ce duk abin da yake kaddara ne, idan Allah ya so ta faɗa mutum, mala'iku sai a ce ku janye, suna kallon ka sai a ce su ƙyale ka, sai kaddara ta faɗa wa mutum. Saboda haka daga cikin kuma abin da yake tunkuɗe kaddara akwai addu'a. La yaruddul qada'a illa du'a, ko la yaruddul qadara illa du'a. Addu'a ita ce take tunkuɗe kaddara. Wannan yana nuna mana addu'a tana aiki, kuma tana magani, kuma tana amfani. Wanda ya ce addu'a ba ta aiki, ba ta magani, ya nuna addu'a ta kama shi. Kun san ta ina? Idan addu'a ta kama ka, musamman ta bayan Allah, sai ka zama ka ƙi gane abin da ake son a nuna maka na gaskiya, sai kai ta bijirewa, kai ta bijirewa, saboda Allah ya kama ka. Wani magabaci ya ce wasu sun ce masa an zalunce su, ya ce ku je ku yi addu'a. Suka ƙara da ya ce ku je ku yi addu'a. Suka ƙara da ya ce ku yi addu'a. Suka ce mun yi ba a amsa ba. Ya ce an amsa. Suka ce me alamar wannan? Ya ce wanda suke zalunta ku sun daina zaluncin? Aka ce ba su daina ba. Ya ce to addu'a ku ta faɗa kansu, Allah so yake kama su. Sai musu talala su ci gaba da cutar ku, in kun je lahira sai a ba ku ladan ku cikakke, su kuma su je su gamu da laifin da suka aikata cikakke. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la. Idan Allah ya nufi wasu mutane da azaba, fala maradda la, ba wanda zai iya juyar da azabar Allah. Watan Allah ya fushi da bayi, in ya sauko da azaba ko zai sauko da ita, ba wanda zai iya mai da ita. Wa ma lahum min dunihi min wal, ba su da wani wanda ba Allah ba wanda zai iya zama majibincin lamarinsu, ba su da mai taimako, ba su da wanda zai ba su kariya. Huwa alladhi yurikumul barqa khawfan. Wannan Allah ina ba mu labarin kaɗan daga cikin ni'imomin da imana. Yurikumul barqa shine yake nuna muku walƙiya, khawfan, akwai lokacin da in ka ga walƙiya sai ka tsorata, wa tama'an, akwai lokacin da in ka ganta sai kai munna. Aka ce in kana yawo a dokar daji a cikin duhu kai kaɗai, in ka ga walƙiya sai ka firgita. Amma in kai noma, kai shuka, kana buƙatar ruwan sama, da ka ga walƙiya sai ka ci gaba da sai ka shiga cika da farin ciki, saboda kana sa ran ruwa zai sauka. Shi sa aka ce khaufan, wani in ya ga walƙiya ya tsorata, wani kuma in ya ga walƙiya sai ya farin ciki, kwaɗayi sai ya motsa na samun rahamar Ubangiji. Wayun shi'us sahaba thiqal, Allah shine yake farar da giragizai masu nauyi wanda suke ɗauke da ruwa. Ashe ba wanda zai iya yin ruwa, babu. Sannan babu wanda zai iya haɗa hadari illa rabbus sama, sai dai ubangijin sammai da ƙasai shine kadai zai iya haɗa girgije. Sannan girgijen mai ɗauke da ruwa, sannan kuma Allah ya sa ruwan ya zuba inda yake so. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, tsawa tana yin tasbihi, tana mai godiya ga Ubangiji. Wal mala'ikatu, mala'iku suna yin tasbihi, suna godiya ga Ubangiji, min khifatihi, saboda tsoron Allah. Watan ita kanta ra'adu, tsawar, tana yi wa Allah tasbihi, mala'iku suna yi wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ba ma ganewa ne kawai, amma babu wani abu daga cikin halittar Allah. Shi yasa ya ce min shay'in, duk wani wanda ba Allah ba sunansa shay'u, duk abin da ba Allah ba sunansa shay'u, sai dai siffar Allah ne kamar Qur'ani, sai in zancen Allah ne, shi ma ba a cewa da shi shay'u. Amma duk abin da yake ba Allah ba, ba siffar Allah ba, sunan Allah ba, sunansa shay'u. To yana tasbihi ga Allah saboda jin tsoronsa ga Allah. Wa yursilu sawa'iqa, kuma Allah shine yake aiko da kwaran kwatsa, ita ce sa'ika. Fa yusibu biha man yasha, ya sa ta kama wanda iga dama. Wa hum yujadiluna fillah, suna tsaka da jayayya game da Allah ko game da addinin Allah ko game da littafin Allah ko game da manzon Allah. Wa huwa shadidul mihal, Allah shine mai tsananin azaba ga wanda suka saba masa. Wannan Da yawa daga cikin malamai masana Alkur'ani sun ce wannan ayat tana da sababi, kamar Abu Ya'la al-Mausili a cikin Musnad ɗinsa, wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri sun kawo kissar a hadithin Anas. Sannan Abubakar al-Bazzar shi ma cikin Musnad ɗinsa ya kawo makamanciyar wannan kissa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ce a aika wa da wani daga cikin manya-manyan shugabanni na Larabawa, a gaya Musa, a aika masa. Annabi ya ce a je a same shi, a ce shi ya aiko, shi manzan Allah ne, Allah ne ya aiko shi, Allah ya ce a daina bautar kowa, a bauta wa Allah shi kaɗai. Wanda za a tura sai ya ce, ya Rasulallah, wannan mutumin mugun taurin kai ne da shi, kuma kangararre ne. Sai ce ka je. Da aka je aka gaya masa manzon Allah ne ya aiko, sai ce wai a gaya masa wane ne ma manzon Allah. Bai tsaya nan ba, sai ce kai a gaya masa ma Allah waye shi, na zinare ne ko na azurfa ko na tagulla, ai masa bayani. Sai aka zo aka gaya annabi, ya ce a koma a sake kiransa zuwa ga Allah. Aka je ya maimaita, ya ce a ƙara koma, aka ƙara komawa, ya ƙara maimaita wannan maganar. Yana zuwa ƙarshenta sai Allah ya je ko kwaron kwatsa, rabin kansa nan shatin ta cire ta tafi da shi. Aka ce wannan shine sababin wannan ayar, wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul Ibn Rabi'a. Sannan akwai Amir ibn Tufail. Mutane ne guda biyu suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mun ji labarin wannan abin da ka zo da shi, muna son mu shiga wannan harkar ayi da mu, amma abin da muke so me namu a ciki? Sai ce abin da duk musulmi suka samu shi za ku samu. Suka ce ba wanda muke nufi ba, mun yadda kai kana binni, to ka zauna da abin ni, mu duk yankin abin da ya shafi Badau, Larabawan ƙauye da guraren da baka kai gare shi ba namu ne. In an kafa gwamnati, wata in za a sha daula, kamar da yanzu a ce wani ya zo ya ce ku zaɓe ni, sai ka ce me za a yi mun? Su sun ɗauka lamarin na duniya ne, ba san harka ce ta annabta ba. Ita harka ta annabta ba ka zuwa ka ce annabi ya kira ka ka ce in na bi ka me za ka bani a nan duniya. Annabi abin da zai ce zai baka, shi ma ba shi zai baka ba, zai gaya maka Allah da ya aiko ni ya ce in ka bi shi zai ma kaza a lahira. In kuma ya ga dama Allah sai ya haɗa maka duniya da lahira, kamar yadda ya sahabban manzon Allah, kamar yadda iwa da yawa daga cikin waɗanda suka ba addinin Allah suka zamanto sun mulki duniya. Duk abin da ɗan adam yake so ya samu na duniya Allah ya ba su, suka samu duniya suka samu lahira a ciki. Sai suka ce mu ga abin da muke so. Sai ce ai lamarin ba irin wannan ba ne. Suka ce to tunda ba abin da zaka ba mu, kai mu za mu koma. Suka juya baya. Bayan sun tafi sai suka yi shawara su biyu, kuma sai da suka cika man baki a gaba a gabansa, suka ce wallahi tunda ka ki yadda mu shigo harkan nan a yi da mu a raba, kowa kwashi rabansa, mun rantse maka da Allah da ya halicce mu sai mun cika maka wannan gurin da mayaka wanda duk baka tsammata ba, sai mun gayyace shi, sai mun zo mun murkushe. Da suka juya suka tafi, maimakon su tafi shikenan su je su kawo mayaƙan nasu, sai kuma suka ƙara dawowa, suka yi shawara suka ce mu je kai abin da za mu kai, abin da za a yi, kai Arbat ka je ka ɗauke shi da labari, ka ce da shi kana son ku je ku ɗan tafi gefe kuna magana, ni kuma zan zo da baya, in hankalinsa i tafi zuwa gurinka zan ɗauke shi da takobi kawai. Da an ji labarin an kashe shi kowa zai watse ne, kaga an huta. Kaga annabi san wannan abin da aka shirya ba. Sai zai ce da Allah ina son mu ɗan gana. Sai annabi ya tashi, sai ce to mu ɗan matsa gefe. Suka matsa gefe, shi Arbat yana ta jansa da surutu, sai Amir ibn Tufail shi kuma sai haka yana jan takobinsa, yana janta sai hannunsa ya bushe, ba za ta jawo ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam mahfuzun ne bi hifzillah. Allah ya riga ya faɗa ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Wannan addinin sai ka gama wannan aikin sannan za ka koma ga Allah, babu wanda zai iya cutar da kai. Kuma a cikin bayin Allah ma mabiya wannan addinin akwai waɗanda ake cewa da su mahfuzun, ballantana annabawa. Akwai mutumin da Allah yake bashi abin da ake cewa da shi hibz. Annabawa Allah yana ba su isma. Mu ko mutane in ka ba Allah sai Allah ya baka hibzu. Abin da ake cewa da shi hibzu, sai Allah ya tsare ka Zahiran wa batina. Hatta abin da Allah baya so wanda ba daidai ba, a fili ko a ɓoye ba za ka iya yi ba. Ka zamanto mahfuz bi hifzillah, sannan ko ba yadda za a yi da kai. Haka za a ganka, kamar yadda ya faru da Abu Muslim Al-Khawlani, wanda an gaji da yanayinsa na ƙoƙarin sai an gyara, an gyara, aka kunna wuta aka jefa shi. Ba ya gama ba, ya tashi daga aiki, sai da wutar ta gama mutuwa ga baki ɗaya, sai suka same shi kawai yana tahiya. Sharu kenan. Tahiya yake yi, ya fada cikin wutar kawai ya ci gaba da nafila, ya sallame shi. Sa Sayyidina Umar ya ce, kai, mun gode Allah, a cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai wanda aka wurga shi a wuta, wuta ko bai ta tasiri a kansa. Wannan zai nuna maka sai an ga dama wutar za ta yi tasiri. Wanda yake sa mata tasiri shine wa? Allah. Shi sa ya ce da Annabi Ibrahim, aka ce da wutar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To wannan ina daga cikin abin da ake cewa da shi hifz war ri'aya. Amma ya za ka yi ka samu wannan? Ka zama na Allah, ka yi iya abin da za ka iya, ka tsare dokokin Ubangiji, ka tsare watan dukkanin wani abu wanda Allah ya ce ai gwargwadon ikonka, to sai ka samu wannan ri'aya, sai ka samu wannan hifz din. Ko da ka shiga matsala yanzu nan, sai Allah ya kawo taimakonsa, sai ya taimake ka. Saboda haka shi Amir ibn Tufail da hannunsa ya bushe, sai Annabi ya gane, yana waiwaya sai ya ga abin da yake ƙoƙari, amma Allah ya hana shi, bai iya yi ba. Sai Annabi ya ce shikenan, kaga ya kamata a ce tun daga abin da kai min kake niyyar yi min, barin ɗauki fansa. Annabi sai ya ƙyale shi, sai suka tafi. To tafiyar da suka yi su biyun, na shi wanda yake ƙoƙarin ya zaro takobi, sai Allah ya fito masa da wani abu da ake cewa da shi gudda. Wata irin cuta ce wacce take fitowa a wuyan raƙumi. Sai Allah ya fito masa da wannan cuta a wuyan raƙumi, ta dinga kumbura, ta dinga kumbura, bai koma garinsu ba sai da ta yi bindiga ya mutu. Shi kuma wancan yana kan hanya, sai kwaron kwatsa ta faɗo masa, shi ma ya mutu. Shi ne suka ce wannan duk yana daga cikin sababin saukar wannan ayar, ko kuma za a iya sanya ta a cikin abin da Allah yake yi wa waɗanda suke ƙoƙarin su saba masa ko kuma su cutar da addini ko su cutar da masu addini. Ina ga mu tsaya kan wannan ayar, Allah kai mu sati mai zuwa sai mu fara daga lahu da'watul haqq. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.